بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Farfeso ya gabatar mana da darasi akan tauhidi. Wannan saƙo da malam ya karanta mana, shi kaɗai idan ka kalle shi ya isa ya zama wayar da kai gare ka game da muhimmancin tauhidi. Wato banda shi tauhidi da yanzu malam ya yi bayani, ba wani aikin da za ka ɗauka ɗaya shi kuma a ce zai iya wadatar maka da tauhidi. Babu wani aiki da shi za ka riƙe ka je gaban Allah ba tauhidi kuma ka tsira. Wallahi ‘yan uwa masu albarka, shi yasa duk annabin da ya zo za ka samu inda dagarsa tafi ƙarfi shine tauhidi, don ya san mutanensa in sun samu tauhidi sun tsira. In mutanensa sun samu tauhidi sun tsira. Musulunci da malam ya ce gida ne mai ɗaki ɗaya, asali fa musulunci dama ba ka ma zama musulmi sai ka yadda a kan tauhidi za ka rayu. Shi yasa duk wanda zai karɓi musulunci, abunda ake bashi na kalma, abu na farko sai a ce ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan kalmar ita ce gabar farko na sa kafa a musulunci. Sai kuma ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuma na shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ashe musulunci kwata-kwata ma ba a shigansa har sai ka yarda Allah shi kaɗai za ka bautawa kafin a ce ka karɓi musulunci. Kalmar shiga musulunci shine sai ka yarda Allah shi kaɗai za ka kaɗaita da bauta, to wannan sai a ce alhamdulillahi wane ya musulunta. Amma in ba shi kaɗai za ka kaɗaita da bauta ba, to babu maganar musulunci. Tauhidi shine kaɗaita Allah da bauta, juyar da duk wani nau'i na bauta ga Allah shi kaɗai shine tauhidi. Iya abin da Ubangiji ke buƙata a gun bawa, ya ga shi kaɗai kame da shi shine Allah. Kar ya ga Akwai wani hakkinsa, wani kasonsa da ka ɗauka ka ba ma waninsa, to duk abin da ka bashi zai watsar ya ce baya so. Kaɗaita Allah da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. Ba maganan bautan Allah ake ba, magana ake na bauta mai shi kaɗai ba abokin tarayya. Duk abin da malam ya ambata, tauhidi zai iya kai ka zuwa wannan wajen. Rashin tauhidi zai iya ja maka asara mafi girma. Waɗannan ayoyi da malam ya ambata, wato kowane musulmi ya kamata ya zauna ya yi nazari a kansu. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Liyasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'alal alamin wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Duka wannan tawagar sai ya ce walau ashraku. Allah ya ce da za su haɗa ni da wani a bauta, da za su bauta ma wani ba ni ba, la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce duk abin da suka yi da ya lalace. Ka duba a tawagar akwai Annabi Ibrahim, a list ɗin akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa, akwai Annabi Zakariya, akwai Annabi Yusuf, akwai Annabi Ayuba, akwai Annabi Ismail, annabi duka waɗannan annabawan Allah ya haɗa su ya ce inda za su yi shirka, Allah ya ce ba ni ba su, ba ni ba su. Mai gidanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi la'in asharakta la yahbatanna amaluka, inda za ka yi shirka duk aikinka zai ɓaci. Don Allah jama'a, akwai wani abu da yake da haɗari kamar shirka? Wato ka tsaya ka kalli matsayin waɗannan manzannin, ka kalli wannan tawagar wadda a cikin lissafi har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi togaciya a kan shirka. Ai ya san su ba za su yi shirka ba, amma dai a gaya maka cewa shirka fa ko manzo ne ya yi, wallahi Allah ba zai bari ba. Don Allah jama'a, akwai abin da ya kamata musulmi ne da hankali ya kiyaye kamar shirka da Allah? Mala'iku Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam. Allah ya ce inda a cikinsu wani zai ce shi ma abin bauta ne a bauta mai, Allah ya ce wallahi da jahannama zan kai shi. To amma ka dubi karatun malam yadda kuma duk wanda ya samu tauhidi, duk wata gada da take da haɗari sai ka ga an ya tsallake da izinin Allah. Shi yasa duk wani annabi, duk wani manzo in ya zo, za ka ga inda ya kafe, ya kafe shine mutanensa su kaɗaita Allah da bauta, domin ya san in sun kaɗaita Allah da bauta, Allah zai iya kau da kai akan komai. Allah zai iya afuwa, zai iya yafiya akan komai. Ayar da malam ya karanta, walaqad uhiya ilaika wa ilal ladhina min qablika, mun maka wahayi kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ilal ladhina min qablika, mun yi wahayi ma waɗanda suka zo kafin ka, la in asharakta, inda za ka yi shirka. Kaga kenan tun daga can sama labarin ya faru.
Daga farko duk wadda Allah ya ɗaga zai ce mishi, to maganar shirka, in ka yi shirka aiki zai ɓaci. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula ani ibudullaha wajtanibu tagut. Allah ya ce kowace al'umma mun tura mata manzo cikinta, abin da manzon ke kiransu, ku kaɗaita Allah da bauta, ku nisanci duk wani abun da ake bauta koma bayan Allah. Saboda haka zaka ji Annabi Nuhu kalmarsa ta farko, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila Samuda akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Duk manzon da ya zo, abun da ke fara magana wa mutanensa, ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya da Allah akan komai. In har ka samu tauhidi, shine kaɗaita Allah da bauta, ka tsira. Duk abin da zai zo, zai zo maka da sauƙi. In ka rasa tauhidi, duk abin da ka yi bai yi ba. Duk abin da ka yi bai yi ba. In ka rasa tauhidi, duk abin da ka yi bai yi ba. Duk abin da ka yi ba zai amfane ka ba. Kuma ka duba sharrin rashin tauhidi. Ai dama in an ce tauhidi, abin da ke kishiyantansa shine shirka. Idan mutum a cikin bauta ya yi tarayya ma Allah, Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya ce duk wanda ya yi shirka a cikin bauta, Allah ya haramta mai shiga aljanna. Ba fa ba zai shiga aljanna ba, haramun ne ya shiga aljanna in dai ya mutu akan shirka. Yadda ka san Allah ya haramta maka shan giya, to shi kuma Allah haka ya haramta ma kansa sa wadda ya yi shirka a cikin aljanna. Faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Hakika Allah ya haramta ma wadda ya mutu akan shirka. In mutum bai mutu akai ba, sai ya gyara. Ai duk manzannin da suka zo suna kira ne akan a daina bautan wani koma bayan Allah. Wadda ya amsa, ya tuba, ya gyara, ya dawo kan doron tauhidi, to kaga ya tsira, tsira ta har abada. Ka duba girman Allah, malam. Duk waɗannan kalmomi ka je ka bi su ɗaya bayan ɗaya, ka duba tausayi na Allah, ka duba rahama ta Allah. Annabi ya ce rahama Allah ya halicce ta gaba mataki guda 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 100, guda ɗaya Allah ya saukar duniya, aka kacancana wannan guda ɗayan a tsakanin halittu duka. Duk tausayin da mahaifiyarka take maka, a jikin wannan guda ɗayan aka gutsura. Annabi ya ce in ka ga kaza tana ba da kariya ma 'ya'yanta, a jikin wannan guda ɗayan ne. In ka ga mota ya buge wani ka zub da hawaye, a jikin wannan guda ɗayan ne. Ya ce 99 ya ajiye, sai ranar lahira ya yi wa musulmai masu tauhidi alfarma da guda 99. 99 Allah ya ajiye shi ya yi rahama wa musulmai da shi. To wannan Allah, wani daga cikin magabata ya ce inda Allah zai ban zaɓi a ranar alkiyama, annahu yuhasibuni aw tuhasibuni ummi, laktartu an yuhasibani Allah li'annahu arhamu bi min ummi. Yace inda Allah zai tada ni ranar alkiyama ya ban zaɓi in zaɓa ya mun hisabi ko mahaifiyata ta mun hisabi, yace zan zaɓi Allah ya mun hisabi don ya fi tausayina akan mahaifiyata.
Ya ce da na zaɓi wannan Allah. Ka dubi rahamarsa da kai za ka iya halarto da ita kawai, amma wani ya mishi wani laifi, fir ya ce ba zai yafe ba, fir ya ce ba zai yafe ba. Wannan laifin ƙaramin laifi ne? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai gafara in aka yi shirka da shi. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya ce ba zai yafe ba. Malam, ka dubi laifin da za a yi wa Allah ya ce fir ba zai yafe ba. Ƙaramin abu ne? Ashe kenan in karantaswa ce, inda rigimar take tauhidi ne. Ashe nan ya fi kamata a mai da hankali, domin duk wadda al'amuransa suka daidaita akan tauhidi, insha Allahu ya rabauta. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya jefa mutane a cikin rashin damuwa da tauhidi da fadawa cikin shirka, karkatar da waɗansu nau'uka na bauta zuwa ga wani Allah, tare da cewa waɗansu suna ikirarin musulunci, shine rashin sanin waye Allah. Wato shi Allah, duk abin da ka sani, ka yi kuɗin goro, duk abin da ka sani, wallahi yana hannunsa. Duk abin da ka sani, duk wadda ka ɗaga kowaye, duk wadda ka ɗaga kowaye, Allah sai ce maka baya cutarwa, baya amfanarwa. Wato in ma ka gane Allah, ka fahimci Allah, kai kanka da ka gane hidimar da za ka yi na bautan wani Allah, wallahi cutar da kanka ne. Duk abin da ka ɗaga za ka rayu da shi, Allah sai ce maka ni kaɗai nake da iko a kansa, ni kaɗai nake da iko a kansa. Wato fahimtar waye Allah, mun samu wani malami a zaune a nan yana magana akan tauhidi, ya ce ka san Allah cikin rububiyarsa, uluhiyarsa, sunayensa da sifofinsa. Wato in ka san waye Allah, wallahi ba za ka bauta ma wani ba. A wata aya ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba. Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishe ka ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce ana ta razana ka da waɗansu ba ni ba. Razana ka ne kawai. Duk wanda kake ganin wani barazana ne, ko arzikinka ko rayuwa ko komai naka yana hannunsa, wallahi shi ma a cikin barazana yake, sai dai kai baka sani ba. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu ni ban ishi bawa ba. Allah ya ce yanzu ban ishe ka ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da waɗansu wadda ba Allah ba. Annabi Ibrahim, liman a fagen tauhidi, lokacin da ya tashi ya ga irin rayuwar da ake yi a gidansu, a garinsu, sai ya ƙi yarda, ya ƙi ya saki. Ka san shi shirka da kafirci, hankali kawai lafiyayye, wallahi in kana da shi zaka gane cewa ba hanyar bi ba ne. Shi yasa Allah yake cewa walaqad ahidina ila adama min qablu, a'a, walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Allah ya ce mun ba mu Annabi Ibrahim shiriyarsa tun tun tuni. Shi tun da ya tashi calculation kawai yake yi, ya buga, sai ya ga amsa bata fito ba. A Suratul An'am Allah ya ba da labari, wata ran Annabi Ibrahim da ya ga yadda ake bautan gumaka sai ya gagara gamsuwa, saboda yana da lissafi mai kyau. Allah ya ce mun bashi shiriyarsa tun tun tuni. Falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Da dare yayi, Annabi Ibrahim ya daga kai sai ya ga taurari. Kala hadha rabbi, sai ce wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, da gari ya waye ya daga kai ya ga taurari sun bace. Kala sai ya ce la uhibbul afilin.
Assalamu alaikum. Wani mai mota Kia Nouveau Model AA 669 OX ya tare hanya, mutane za su fita daga cikin gida. Ya janye motarsa.
La uhibbul afilin, ya ce ba ni so na riƙi Ababen da suke gushewa. A wayi gari wadda zan riƙe abin bauta wani lokaci bayi nan, ya ce zan sha wuya. Shi yasa duk wanda ka gani gwamna ne, shugaban ƙasa ne, lissafin za a wayi gari bayi nan, e bayi nan, to ka canza lale. Annabi Ibrahim ya ce la uhibbul afilin, ba zan riƙe waɗanda suke gushewa ba. Falamma ra'al qamara bazigan, da dare yayi sai ya ga wata ƙololo a sama. Kada sai ya ce hadha rabbi, wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, da gari ya waye ya daga kai bai ga wata ba. Kada sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhalin. Yace Ubangiji na in bai shiryar da ni na gano shi na riƙe shi ba, zan bi batattu. Falamma ra'a shamsa bazigatan, da rana yayi sai ya ga rana dololo a sama. Kala sai ya ce haza rabbi haza akbar, wannan shine Ubangiji na, shine babba mafi girma. Falamma afala, da rana ta faɗi ya ga babu. Kala sai ya ce ya kauni, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun. Yace na barranta, na yi bara'a ma dukkan ababen da kuke riƙiya koma bayan Allah. Inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifa. Yace na fiskantar da fiskana, na juyar da kaina ga wanda ya kagi halittar samai da ƙasai, kowaye yayi sama da ƙasa, ya ce ni na riƙe shi. Wa ma ana minal mushrikin, ya ce amma baran yi tarayya ma Allah ba. Wataran ya tambayi babansa, watlu alaihim naba Ibrahim id qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Yace baba ni ku mun bayani, ku bar labarin waɗannan abubuwa da kuke bautawa. Qalu na'budu asnaman fa nazallu laha akifin. Suka ce gumaka muke bautawa kuma muna nan daram ba daga kafa. To ai shi bai tambaye su, a tambaya yayi. Iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, ku bar labarin waɗannan ababa da kuke bauta, wai yaya bayanin yake? Qalu suka ce na abudu asnaman, gumaka ne. Sai suka ƙara fa nazallu laha akifin, kuma muna nan tutur ba daga kafa. Ƙala sai ya ce musu duk ba maganan ba kenan. Hal yasma'unakum istad'un, idan kun roƙe su wata buƙata suna ji su amsa buƙata ta biya? Aw yanfa'unakum aw yadurrun, ko suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Qalu suka ce bal wajadana aba'ana kadhalika yaf'alun. Suka ce wallahi mu ma iyayenmu muka samu suna yi. Amsa ya fito ko bai fito ba? Ya fito. Duk barazana ce, duk barazana ce. Wallahi banda Allah ba wadda ya isa ya ce eh abun ya zama eh, ya ce a'a abun ya zama a'a. Wallahi babu bayan Allah. Tunaninka ne kawai ya rikice, tunaninka ne kawai ya rikice. Ɓata lokacinka kake yi. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Allah ya ce ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Wa kenan? Allah. Sai ya musu martani kan abunda duka suka riƙe suke bauta koma bayan Allah. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yace ba ni ba su, wadda na riƙe Allah ubangijin talikai. Allazi khalaqani fa huwa yahdini, shi ya halicce ni, shi zai shirye da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, in ba ni da lafiya shi yake warkas da ni. Wallazi yumituni thumma yuhyin, shine zai kashe ni, shi zai rayar da ni. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, sannan shi nake fatar ya yafe mun kurakurai na da laifuka na a ranar sakamako. To dukka bi abinda yake da alaka da rayuwarka, wallahi sai ka samu ayar da Allah ya riƙe ya ce na wani. Amman yarzuqukum minas samai wal ardi wa man yamliku, amman yamliku sam'a wal absar Allah ya ce wa yake riƙe da ji da gani? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Duka Allah ya ce ni nake. Duka Allah ya ce ni nake. Malikal mulk tu'ti al mulka man tasha. Allah kai kake ba da mulki ma wanda kaga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah kai kake karɓan mulki daga hannun wanda kaga dama. Wa tu'izzu man tasha, kai kake daga wanda kaga dama. Ka san har mutane ma sagir, akwai wanda zaka ji ya ce a in na yi maganansa zan daga shi. Wallahi ƙarya ne, ba wanda zaka yi maganansa ka daga shi. In kuma in kai maganan mutane ko ka sa su a sabgar ka darajar su za ta tashi, ka ɗaga na 'ya'yanka mu gani. Ka ɗaga na 'ya'yanka. Wallahi duk wanda kaga ya tashi Allah ne ya ɗaga shi. Duk wanda kaga ya yi kasa wallahi Allah ne ya sauke shi. Wallahi ba ka da iko ka ɗaga kowa ko ka kaskantar da kowa. Kawai wadda ba maslaha cikin ka saurare shi, kar ka saurare shi. Akwai wadda tanka mishi yaɗa sharrinsa ne a cikin mutane. Akwai wadda wauta ne, tanka ma wawa kana rage mishi raɗaɗi ne. In ka tanka zai huce. Maslaha ake kallo, amma ka ce wai ga wani in ka yi maganansa darajarsa za ta tashi, wallahi ka kasa. Wallahi ka kasa. Wannan Allah ne kadai yake yin wannan. Shi yasa za ka samu mutum ya shahara, idan ƙasa ne duk ƙasan ya fi kowa kuɗi ko matsayi, sai ka samu yana da ɗan da ba a san shi ba ma a ƙasa, saboda Allah bai ɗaga shi ba. Zai kashe ya ci ya sha, amma in ya fito cikin gari ba wanda ya san ma wane wane ne, saboda Allah bai ga dama ba, uban ya ga dama ya ɗaga. Wani kuma uban ba a san shi ba, duk duniya inda ya shiga an san shi, amma ba a san babansa ba. Wa tu'izzu man tasha. To ka duba duk lissafin a hannun Allah yake. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe na rahamarsa wa mutane, wallahi ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, Allah ya ce abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya isa ya sake wannan abin bayansa. Wani sai ya taso daga Najeriya ya dawo Cote d'Ivoire kafin kasuwar ta yi. Wani daga Nijar zai taso ya zo Cote d'Ivoire kafin kasuwar ta yiwu. Wani kuma daga Cote d'Ivoire zai tafi Najeriya kafin abun ya yiwu. Kaga ba Cote d'Ivoire ne take bayarwa ba, ba Najeriya ne take bayarwa. Wa yake bayarwa? To dukka kalli irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taɓa umurtansa ya tambayi mutanen Makka, qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Allah ya ce ka tambaye su, ku ban labari, idan Allah ya shafin da wata cuta, waɗannan ababa da kuka riƙe koma bayan Allah, Allah ce da su iya yaye cutan? Ya ce a. Au aradani bi rahmatin, to in Allah ya nufin da rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, za su iya riƙe rahamar kar ta zo? Ya ce a. Kul, Allah ya ce ka ce musu hasbi Allah. To Allah ya kin. To ka lura duk wani abu da zai sa ka juyar da bautarka, fatanka, tawakkalinka, imaninka, tsoronka zuwa ga wajensa, wallahi kawai juyewan kai ka samu, amma wallahi bai cancanci waɗannan abubuwan ba. Wallahi bai cancance su ba, bai cancance su ba. Saboda haka jama'a, ka fahimci, ba da ka gane muhimmancin kaɗaita Allah da bauta ba har sai ka ga yadda Allah ya tare komai. Wallahi in malami kake da shi kake ganin yana da wata hanya da zai maka kulumboto ko wani abu, ka je ka nemi labarin gidansa. Yanzu haka da ka samu yana da wata 'yarsa bazawara a gidansa, ta fi shekara ba ta samu miji ba. To yanzu shi zai zo ya ma wata aikin da za ta yi farin jini, ita kuma ta samu mazaje.
Duka shiririta ne. Shi yasa yadda malam ya faɗa, wallahi Ahlus Sunna ba ta hanyar da zaka buɗe mishi ido, sai dai kawai in bai fahimci matafiyarsa ba. Duka wannan abun wallahi a wajen Allah ne. Wallahi banda Allah ba mai tasiri akan rayuwa. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa, wa in yuridika bi khairin fala radda li fadlihi. Shi yasa likita zai kai makura a matakin likitanci, duk abin da ya shafi kwarewa, haka yana ganin mahaifinsa zai yi jinya ya mutu. Ko baban mahaifan likitoci su ba sa mutuwa? Ba abin da zai yi. Duka waɗannan abubuwan sabubba ne, sabubba ne. Kuma idan da technology yana da ƙarfin da zai iya samar da mafita, to da wa mutuwa aka fara samarwa? Tun da kaga ba a tinkari mutuwa ba, an fi ƙarfin kowa ne. Da ba wani abu mai amfani da za a ma ɗan adam kamar a tsare shi daga mutuwa. Saboda haka bayin Allah, dukkan abunda za ka tsaya, ka tsaya ma Allah. Shi kuma Allah mafi girman abun da yake buƙata a gunka wannan bauta. Kuskuren da mutanenmu suke samu, sukan ɗauka ita bauta kawai tana takaita ne akan sallah, azumi, zakka da irin waɗannan ayyuka da ake yin su da gaɓoɓi. Yadda ka ga gaɓa yana bauta ma Allah, haka ana bautan Allah da furuci. Tasbihi bautan Allah ne, karatun Alƙur'ani bautan Allah ne. To haka zuciya ita ma tana ibada. Tawakkalinka, sakankancewanka, fatanka, tsammaninka, duka nau'i ne na ibada. Karka juyar da shi ma wani Allah. Karka juyar da shi ma wani Allah. Na taɓa wannan magana. Wani daga cikin manyan shehunan bidi'a ya mutu. Ya mutu a lokacin ga Boko Haram ta yi tsanani, ga masu kidnapping, ga an cire subsidy, duka yana raye. Kafin ya zo ya mutu. Sai na ce, nan gaba zai iya yiwuwa idan wani ya shiga masifa ya zo kabarin mutumin nan neman mafita. Bayan kuma yana raye ake Boko Haram, yana raye ake kidnapping, shi ma shehin baya iya bin hanyar saboda akwai 'yan kidnapping. Sannan a gabansa aka cire subsidy. Kuma ya fito yana maganan cewa ya kamata a dinga duba talakawa, ku dinga duba dalilin da ya sa suka zaɓe ku. Kaga ai ba yadda zai yi sai roƙo. To amma abin mamaki,
Kama suna.
Abin mamaki sai kuma kaga wani ya shiga damuwa, wai bayan ya mutu ya zo jikin kabarinsa, shi kuma yana nema ya yaye mishi. To dukkan labarun da kuke ji ɗin nan irin wannan ne. Shi ma lokacin da yake raye haka yake ta fama da rayuwarsa. Idan an yi shugaban ƙasa wadda ba su jituwa, su yi ta tsama, ba yadda ya iya da shi sai ya ƙare. Idan gwamna ne aka yi wadda ba sa shiri, su yi ta tsama, ba abin da ya iya da shi. Bai isa ya shiga ɗaki ya yi wani abin da za a ce an sauke shi ba, sai dai haƙuri. To amma kai kuma in ka shiga matsala, iya matsalar ku kai ta wajen Allah, ku kai ta wajen Allah. Saboda haka kaɗaita Allah da kowane nau'i na bauta, kaɗaita Allah da kowane nau'i na bauta shine mafita akan kowane musulmi. Wannan kuma shine tsantsanta tauhidi ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Wannan jama'a, wannan tafiya, wannan ayyuka na alkhairi da kuka tsayu a kansu, Allah ya sa ya amfane ku ranar alkiyama. Allah kuma ya haɗa zukatanku akan musulunci da imani da kuma tauhidi. Allah ya karɓa mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Sai gari ya waye.
Wallahi.